Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wayannan kawai bayani ne akan wayannan littattafan da nake gaya muku. Akwai su kala daban-daban daban, aƙalla sun fi 20. To ka gani mutum insha Allahu in dai karatun ramli yake so ya koya, to fa zai koye shi. Sannan ina ƙara jaddadawa, idan mutum yana son koya to kawai ya mana magana ta number mu da take kan wannan bidiyo. Karatukan an riga da an yi su, ma'ana audio. Idan ma mutum gaba ɗaya yake so, sai ya tura abin da zai tura, sai a yi mai forwarding ɗinsu gaba ɗaya, illa iyakaci abin da bai fahimta ba a fahimtar da shi. Idan kuma mutum karatun ya zo yi, kaga biya ake wata-wata, sai mu ringa karatu da mutum. Ya biya kuɗin watan shi, muna karatu, abin da bai fahimta ba muna fahimtar da shi. Ku fahimta yanzu daban ne da da. Karatun yanzu an riga da an yi shi matakai-matakai har 50 an ajiye. Illa iyakaci kawai turawa mutum za a ringa yi. To littattafai kuma ga su nan kamar haka: akwai hukunce-hukunce, akwai ɓangaren rijiyar ramli wanda karatukan ramlin ne a ciki zalla da karatun gidajen ramlin. Akwai ɓangaren ciki da haihuwa, wato me za ta haifa, kaza kaza, da duk dai me yake kawo matsalar zubewan ciki, duka dai a ciki. Ɓangaren izana zala akwai kala-kala sun kai huɗu ma dai za a ce ko biyar. To su ɓangaren kaman cire sadaka, su ɓangaren me yake damun mutum, wane magani za ka mai ya warke. To duka dai insha Allahu idan mutum dai yana buƙata sai ya yi mana magana ta wannan namba 08109988689. Assalamu alaikum warahmatullah.